Kamar yadda karatu ya bayyana ya kuma gabata a satin da ya gabata, tarihi na maimaita kansa akan rayuwar magabata. Mun ji yadda Imam Bukhari yayi fama, kuma insha Allah ta'ala yau za mu dora daga inda muka tsaya. Bayan Imam Bukhari ya samu ƙalubale na koransa daga gari, rigimar shi da gwamnan garin, gwamnan garin ya koya sa shi a gaba, hakan ta sababa Imam Bukhari dole ya hijira. Bayan ya yi hijira ya bar garin, kuma miyagun malamai, malaman hasada, ulama'u sharri, suka kuma rubuta takarda garin da ya je din ma ba su bari ba, akan cewa garin ma a nan ma aka rubuta takarda akan awai ayi hankali da shi. To wannan abin ne yasa nake son yin ishara wa ɗaliban ilimi, ka goge wannan lissafin a cikin kwakwalwanka da tunanin cewa idan Allah madaukakin sarki ya jarabce ka kana da ilimi kana karantarwa ko a masallacin anguwanku ne, kai tsammanin wai kana karantarwa shikenan rayuwarka za ta kare a cikin zaman lafiya ne. Ka goge wannan a cikin rayuwarka. So da yawa matasa da yawa suna samun matsala. Matsalar da suke samu shine da zaran sun fara karantarwa aka zo maganan ɗaukaka, maganan kana trending, wanda jarabawa ne wannan. Ni da lissafi na ban taɓa ɗauka don maganan ka yana trending abin alfahari ba ne a wajen ka. Ni abin da na ɗauka jarabawa ne. Kar ka taɓa zata dan Allah maɗaukakin sarki ya sa an san ka a garin Bauchi ko a anguwanku cewa shikenan zaman lafiya ya zo maka. Idan aka tashi raba shinkafan gwamnati a sa da sunanka a ciki, umura in an tashi tafiya a rubuta sunanka, za a raba mukamai ka dace da sunanka a ciki. To na rantse da Allah, dai ka ɗauki wannan ka saka a cikin rayuwarka, to ka sunanka macacce, sunanka macacce. Kuma ka sani addini ba zai tashi da sanadin irin wannan tunanin da macewan irin wannan kwakwalwan a cikin zukatanku ba. Duk hankalinka, duk tunaninka, duk iliminka a yau, duk yadda kake so a zauna lafiya, ka zauna da malamai lafiya, malaman garinku, kaga kana musu biyayya, kana kwantar da kai, suna bibiyar ka. Ka koma ƙarƙashin su, kaga gaskiya ka rufe bakinka, kaga ƙarya kuma baka yi saka yi magana ba. Ka faɗi magana sai a ce wai shekarunka bai kai ba. Duk wannan hauka da jahilcin da kake kallon mutane yake damun su, na rantse maka da Allah, duk tunaninka da iliminka baka yi saka kai Imam Bukhari hangen nesa ba. Amma ya gama da su lafiya ne? So sunnar rayuwa ne wannan. Ba yadda za a yi ka gama da su lafiya, sai dai ba gaskiya da ka faɗa ba. Ina mamaki matuƙa sosai duk lokacin da wani jarrabawa ya samu wani malami mai karantarwa, matasa da yawa ba su da ƙarfin zuciya. Mutum sai ya zo yana maka magana wai to malam a dai a hankali saboda kamun nan wane ne, yau an kama mutum, yau an yi karansa. To sai me? Sai me? Yau ka bincika ka ga 'yan siyasan da suke garinku, mutum nawa aka yi cunansu aka kama? Ya daina siyasan ne? Kai mai addini baka da ƙarfin zuciyan da an latsa ka kawai latsi dai shikenan ka ji wuta, shikenan ka dumama, sai ka dawo ka janye duk abin da kake kai. Ka ce dama yaranta ne yake damun ka da. Akwai damuwa a cikin wannan malam. Ba za ka yi karantar da addini ba wallahi. Allah, ba za ka yi karantar da addini ba. Ya kamata ku sani, duk mutumin da ya ɗauki karantar da addini da da'awa, to ka tattara maganan jin daɗi da tunanin cewa ka huta a nan duniya, ka tattara shi ka ajiye a gefe. Ha, lissafin maganan hutu a nan babu shi. Daga zarar lokacin da Allah ya jarabce ka da wannan karantarwan ka samu kanka a ciki, to ka daina lissafin yan gidanku, ka daina tunanin mata da yara. In dai kana tunanin wannan, ba za ka yi da'awan ba. A yau idan an kama ni, yaya mata na za su kasance? A ƴaƴa na yaya za a yi da su? Yau kwana nawa an raba ka da iyalanka? A kaza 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 kaza, shikenan. To wannan abin idan yana yawo a cikin kwakwalwanka, kwata kwata baka dace da da'awa ba. A baka dace da da'awa ba. Ya kamata ka sani kai wakilin Allah ne a doron ƙasa. Tunda ka zama wakilin Allah a doron ƙasa, shi kuma manzo Allah ya riga ya faɗa, shaddun nasi bala'an al-anbiya summa al-amsal fal-ams. Wanda suka fi kowa samun matsanancin jarrabawa su ne suwa? Su ne annabawa. Bayan su sai wanda suka biyo bayan su da ya kamata. Ina so ne wannan lissafin, matasa masu tasowa da niyyar da'awa, ku ji tsoron Allah, ku kankara wannan tunanin a cikin kwakwalwanku. Duk abin da kake ganin zai zo a matsayin riban kafa yake. Amma maganan tunanin wai zaka huta, wai tunanin wani iyalai, wai tunanin wani jin daɗi, Yanzu da shekarunka an sa ka a gaba, kai yanzu ba za ka huta ba, kullun kamu, kullun kaza. Ana abun kunya ne, wai mutum mai addini ne zai zo yana gaya maka, to malam, sai a yi hankali saboda kame kame ne a kama mutum yau a ce an yi karansa a kaza. Wai mai addini ne ke gaya maka haka? Ni wallahi kunya nake ji na ji mutum na wannan magana. Saboda haka dole a karantar da addini, ba yadda za a yi ka zauna Allah bai jarabce ka ba. Ha, akwai ƴan uwa su ma suna da haƙƙi a yi wani maganan a zo ana ta zage-zage a cikin gari, to sai me? Ha, dama naka karantar da addini kana tunanin kana da ƴan uwa, kana zage ka, zagin ya koma kansu, sai ka koma ɗakin matanka ka kwanta kawai abinka. Shine a zage ka, aka zagi annabi, a ce masa mahaukaci, a ce masa masihirci, a ce bai da lafiya fa. Kana gani fa ba man fa zuwa yayi wai ya zo ruƙuya wa annabi ne, ba an ce masa annabi wai ya samu matsala na taɓin hankali, subhanallah, wai bai da wanda za su masa jinya. Annabi ne fa ake gaya masa haka. Kai waye ne ba za a gaya ma ba? Waye kai? Kana ganin yadda mutane suke cin mutuncin Allah mai sama mai ƙasa, mai numfashin da suke sha, mai ba su ci, mai musu komi a rayuwa, amma ba su bashi Allah ma ba su bashi ba, kai ne za su barka? Akwai yaudaran kai a cikin wannan. So ni lissafin da na gani shine gaskiya akwai ƙalubale ba fa ƙarami ba, dan ni ban ga alamun matasan wannan lokacin fa sun shirya wa da'awa ba kwata kwata. Na rantse da Allah ni ban ga alama ba, wallahi ban ga alama ba. Shine yawa tsoro da ruwan ciki ba inda zai kai kamala. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Shine duk abin da kake tunani, na rantse maka da Allah ba wani abin da Allah ya shata maka shi, wallahi tallahi, wanda wannan abin ba zai same ka ba. Muna taɗi da wani matashi, muke taɗi da shi a satin da nake gaya masa, nace masa yanzu ga wani ɗan takara ne ake magana a jihar Bauchi, aka masa cuni aka kama shi. An yi bincike, an samu binciken da suke akan abin da suka kama shi ba su samu ba. EFCC ake maganan ta kai shi kotu, yau sati nawa yana hannunsu. Shi wa'azi ya aka kama shi? Siyasa ce. Kuma ba in ya dawo ba bari zai yi ba. Shine tamam. Me yasa ku matasa kullun tunaninku shine wai in dai wai irin wannan wa'azin kamun ne, gaskiya mu ba za mu iya shi ba? To kar ka iya, kar ka iya, haka zaka kare kuwa. To wallahi ya kamata wannan situation ne, yanayin akalan tafiyar da'awa yadda kuke ɗaukar da cewa da'awar sunna da'awa ce wacce zaka zo ka Allah ya mallaka maka motoci da gida, ka ci gaba da yawo yadda kake so, ka zauna lafiya, wannan tunanin ma ka bashi. An kuma in kuma wannan shine a ranka, to ka sani na rantse da Allah kai ma lalataccen malami naka dawo. Saboda ka in ya zo falillahi alhamdu, riban kafa ne. In bai zo ba, ku sawa ranku addini shine a gaba. Ko ka mutu ko ka rayu, muna rayuwa dan addinin ne kawai, ba wata asara da muke da shi. Shine ko su barka ko su yi ajalinka, wannan duk sun su ne, su ta shafa wannan. Saboda dole ne gaskiya mu sake tunani. Ana mashimfiɗan farko kenan, dole mu sake tunani. Matasa ga masu ƙoƙari nan, masu fahimtar addini, masu ƙoƙarin haddan hadisai, masu ƙoƙarin karatuttuka, amma a haka ne da tafi da addinin? Da ruwan ciki da tsoro, cakula ɗaya ka gudu, ko kuma kana tunanin wai familinka za su sa ka a gaba, kuma kake tunanin da'awa? Ha, ka sake tunani. Yawa, daga zarar lokacin da Allah ya jarabce ka, ka zamo malami mai wa'azi, mai da'awar da ka iya daga sunnonin da suka mutu kake so ka daga su, to ka gane kai ba dan dangin ku ba ne, kai yanzu na Allah ne. Yawa, ka san wannan, sai ka sa wannan a cikin kwakwalwanka. Kai dan babanka, in sunanka Muhammadu Musa, to ya kamata shi Musan ya sani fa ya aifi wani ɗa ne wanda wannan ɗan kawai kaddara ne ya fito a tsatsansa, amma yanayin yadda mu wannan Muhammadun zai gudanar da rayuwarsa, to bayi da sai a ciki. Yanzu wannan Muhammadun ya zamo na Allah, ya koma na addinin Allah.
Saboda haka ya haƙuri kawai, toshe idanunsa duk abin da zai gani. Idan sunan mahaifiyarka Hawwa'u, ta daina tunanin cewa a'a, ta haifi wani yaro wanda take bukatan kullun yana kusa da ita, yau bai shiga matsala ba, yau bai ja mata zagi ba, jibi bai yi kaza ba. A ina, ba aikin addinin Allah zai da shi ba kenan. In dai Allah zai yi aikin addinin da shi, to dole ku yi haƙuri da abin da za ku gani. Shine sunna ce ta rayuwa. Haka bai taɓa faruwa ba, ba a taɓa da'awar sunna da ake ƙoƙarin ɗago sunnonin da suka mutu a jaddada su su tabbata ba, face sai jarabawa ya cika cikin rayuwar mai da'awar. Haka yake tun farko, kuma har ƙarshen rayuwa haka ne, har Allah ya naɗa ƙasar nan haka abin zai ci gaba da tafiya. Sadaka ni shawarin da nake ba wa matasa shine, a cikin anguwa, ko a anguwanku kake wa'azi a masallacin anguwanku, ka tsaya tsayuwar daka da kafanka, ka guji kwaɗayi banda tsoro. Shine kawai, ka guji kwaɗayi banda tsoro, kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Yawa, shine kawai gaskiyar magana shine. Amma ruwan ciki, matashi kana kallon shi ga ƙarfinsa a jikinsa, sai ya zo ya ji labarin an kama ka, sai ya zo, "Wallahi malam, ai kamun nan ne ka a dai dinga dan sassauta." Sassauta me? Ba za a sassauta ba. Su sassauta wa Allah in suna so mu sassauta musu, su sassauta wa sunna in suna so mu sassauta musu. Shine kawai. Allah ya kyauta. Wannan mashimfiɗa ne, Allah ya ganar da mu.